Wanda hadisan da suka tabbata, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Anas bin Malik a cikin Bukhari da Muslim, annabin Allah ya ce za a ɗauke ilimi. A wata riwaya ta Imam Bukhari, ilimi zai yi karanci, jahilci ya yawaita. Wata riwaya, jahilci ya tabbata. Ya ce idan jahilci ya tabbata, to sai ya ce yushrab al-khamr.
Subhanallah.
Shaye-shaye zai yaɗu ya bazama. Saboda me? Duk lokacin da shaye-shaye ya bazama cikin al'umma, me zai faru?
Shikenan.
Kaga mutumin da baya cikin hayyacinsa, annabin Allah ya faɗa wani hadisin cewa shaye-shaye shine ummul khaba'ith.
Ya salam.
Ba zai girmama kowa ba, zai ga wato mutuncin kowa ba, zai iya cin mutuncin kowa komai girmansa. Sawa'un mace ce take shaye-shaye ko namiji yake shaye-shaye, to kasancewa tushen lalacewan al'umma, idan ta rasa wahayi, ta rasa karantarwa, ta rasa ilimin addini, abinda za ta fada shaye-shaye. In ta fada kuma, kai ka san mashayi yanda yake.
Kwarai da gaske.
Wanda kafin a haramta shaye-shaye, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Ali. A lokacin ba a haramta shan giya ba, ana da guraren shaye-shayen, gidaje na aje a yi sha. Sahabban manzon Allah sukan je su. Hamza ya je
Ya Allah.
ya yi shaye-shayen, ya bugu. Akwai raƙuman Ali ibn Abi Talib da yake shiri, yake ji da su, yana shirin zai yi aure. Ya je yana nemo, yana haɗo abin da zai samu na auren. Ya ajiye raƙumansa a wani gida. Wannan da ya gama shaye-shaye, da ya gansu ko ya zo ya farka su, ya kakkashe su, ya yayyanka su.
La ilaha.
Baya cikin hayyacinsa. Ali da ya zo ya ga abin, ya kasa mallakan wato kansa saboda alhini, ya dinga kuka. Ya tafi gurin manzon Allah ya ba shi labari. Ya tarar da manzon Allah akwai Zaid bin Haritha tare da shi. Suka ɗunguma da annabin Allah da Zaid da Aliyu, suka tinkari gidan da Hamza yake. Suna zuwa, annabin Allah ya soma masa magana. To ya riga ya bugu. Da ya ɗaga ido ya kalli annabin Allah daga ƙasa, ya sake ɗagawa ya kalle shi zuwa cibi, ya ɗaga ya kalli idonsa, ya ce, "Ku ba bayin babana ba ne?" Annabin Allah Hamza, wanda asadullahi wa asadu rasulillahi, amma saboda yanayin da ya faɗa ya fitar da shi a wannan.
Salam.
To tsammaninka me zai gyara mutum, me zai fitar da shi ya zamana mutumin kirki? Wahayi shi ne kaɗai, ƙala Allah ƙala Rasulullah, shi yasa annabin Allah ya samar da al'umma ta gari.
Allahu akbar.
Duk da wannan, ran da Allah ya ce inna ma yuridu shaytana yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa saddakum an dhikrillah wa anis fa hal antum muntahun, daga ranar sahabbai suka rabu da shi, suka daina shaye-shaye.
TV3, tafarkin rayuwa.